Aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun, a cikin Suratul Ma'arij da Suratul Mu'minin. Shi lokacin da ka bashi aron matarka ɗin nan saboda ka yarda da shi, lokacin da yake kwanciya da ita matarsa ce ko kuyangarsa ce ko ta ukun da Allah ya hana? Ta ukun ce da Allah ya hana mana. Ai ba ta hanya, babu wata hanya banda wannan guda biyu. Sai dai shubha, shubha kuma an yafe. Misalin ka zo da matar kun an sauke ku a wani ɗaki, an sauke ka sai tafiya ta kama ka, kai ka ga mai gidan ka ce tafiya ta kama ni zan je gari kaza, amma da kayana da iyalina suna ɗaki na da ka saukar da ni, amma jibi zan dawo ko gobe. Shi kenan sai ya tafi ya bar matarsa da kayansa a ɗaki. Bayan ya tafi sai aka wani bako mai mace. Bako mai mace da ya zo sai aka ce to yanzu tun da wancan ya zai kwana kwana biyu, a kwaso matar wannan da kayansa a dawo da ita cikin gida, a saukar da wannan sabon bakon. Aka saukar da sabon bako da matarsa. Shi kuma a shekara ce zan yi tafiya amma in Allah da gobe ko jibi zan dawo. Shi kenan sai ya tafi. Da ya tafi bakon farko sai ya dawo ya je ɗakin sai ya tadda mace akan gado. Matarsa ce ita ya bari a wurin ko? To amma ba shi ba ne, shi na farkon ne fa ya dawo ba na ƙarshen ba. Kuma matar ta na ƙarshen ne ba ta na farkon ba ne. Na farkon matar tana cikin gida. To sai ya kwanta da ita akan matarsa ce. To kaga wannan ana kiransa shubha, babu alhaki domin ba da saninsa ba ne, ba da gangan ba ne. Haka kuma mata da suka kawo amarya sai suka tafi suka bar ɗaya, amarya ta tafi da wata, ango sai ya shigo ya da mace akan gado, yana tsammanin ita ce amarya sai ya kwanta da ita. Nan ma shubha ne, babu wani abu illa ta yi istibra'i ita matar da aka yi wannan. To wannan hanya babu wata hanya ta uku daga aure sai sadaka, babu wata hanya ta uku. Duk hanyar da aka bi ta uku haramun ne, Allah ya hana. Al-yawma uhilla lakum tayyibatu wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minati. An yadda ku auri mata masu kamewa ba masu yawon banza ba, zawarawa masu kamewa. Minal mu'minati, daga cikin matan mu'minai. Wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum, haka ma mata waɗanda suke masu ƴaƴaye waɗanda ba bayi ba daga cikin Yahudu da Nasara. A nan wasu mazhabobi suka fahimci al-muhsanatun da ke fassara abu biyu ne, ita Ahlul kitabi ɗin ko kuyanga ce, in mai kamewa ce za a iya aurenta. Waɗansu suka ce a'a, diya dai banda kuyangar Ahlul kitabi, kamar Imam Malik kenan, shi bai yarda a auri kuyangar Ahlul kitabi ba sai dai diyarsu, saboda wal musanatu ta ɗauki kalma biyu, sai ya ɗauki kalma ɗaya bar ɗaya. Wanda suka yarda a auri diya ɗin ko kuyangi ɗin sun ɗauki kamewa ɗin ne, sun fassara da kamewa wato a fa'ifa. Wal musanatu min alladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kuka ba su sadakin su, su mata ƴaƴa masu kamewa muminai ɗin, koko mata ƴaƴa wanda suke masu kamewa daga cikin masu littafi ɗin. Musinina ghaira musafihina, Allah ce zan fa nanata muku aure fa nace ayi a ajiye, ba wai ka ɗauki mace kamar yadda wasu suke ba da labarin akwai wasu mutane wanda Allah ya yalwata musu, za su ga mace mai kyau abun haushi sai su kira ce ina son ki wallahi, amma kuma ban yi niyan aure ba, amma yanzu abin da za mu yi zan baki gida har mota ma zan baki, duk abin da kike buƙata zan miki, amma ni ba zan aure ki ba, ban yi niyan aure a yanzu ba. Sai yayi ta zuwa suna lalata, wawa kuma ya bata mota ma ta je wajen sauran fasikai yan uwansa ta je ta yi da su. To irin wannan an hana, ba za a yi na bayyanen ba, ba za a yi na ɓoye irin wannan ɗin ba. Musinina a aura a riƙe a katangance, ba a ɗauko a ajiye kurun ba. Gaira musafihina, ba wai don a yi lalata a wuce ba. Wato lalata da za a yi A wuce shine sifa, wato zubar da ruwan jikin mutum ne kawai abin da yake buƙata kenan, lalatan, zubar da lalata. Ghaira musafihina wala muttakhidhi akhdani, ko ban yadda ku ɗauki ƙawaye ba. Wato in wurin da ake yin wannan ƙawayen, in fa ƙawarta ne, ƙawanta ne mutumin, an san dama ƙawanta ne, ko mijinta yana gida zai shigo, ai ƙawanta ne ya zo, wani ne, ai ƙawanta ne ya zo, wani ne. To amma kuma lalata ake yi cikin wannan ƙawance ɗin. To Allah ya hana wannan ɗin ma, wala muttakhidhi akhdan. Wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu. Duk wannan hukunce hukuncen da nake bayarwa, yadda da su fa shine imani. Duk hukunce hukuncen da nake bayarwa, ayi kaza kar ayi kaza, ayi kaza kar ayi kaza, kaza halal ne, kaza haramun ne, yadda da su fa shine imani. Wa man yakfur bil imani, duk wanda ya kafirce wa umurnin Allah na irin wannan abubuwa na halal da haram, ya kafirce musu, ko la ka bi tamalu, wayannan mutane ayyukansu da suka yi mai kyau ya rushe, ya ɓaci, idan mutum ya kafircewa umurnin Allah. Saboda haka sai mu ta istighfari, mu ta tuba wa Allah, tunda Allah ya alƙawari in mun tuba zai mana gafara komai yawan laifinmu. Sai na Abubakar ba shi da yawan hadisi, hadisi da duk gaba ke da hadisin Abubakar bai fi 142 zuwa 146 ba. Amma cikin wannan hadisan nasu masu tsada akwai hadisin da yake cewa ma asarra man istaghfar walau ada fil yawmi 70 marra. Duk wanda yayi laifi yayi istighfari, ya sake yin laifi yayi istighfari, wato ya tuba, ya sake yin laifi yayi istighfari, ya tuba, ko da sau 70 abun ya faru masa rana ɗaya, ba za a ce ya ki tuba ba. Shi da ake Allah baya wasa, ba a wasa da shi, ba wasa da shi. Da ka ce astaghfirullah na tuba, shi kenan. Ko ka sake yin wani laifin ka ce astaghfirullah na tuba, sai ya yafe maka. Kana nan kamar yaro ne, ka faɗi ka tashi, ka faɗi ka tashi, lokacin da ka faɗi ka faɗi, lokacin da ka tashi ka tashi, saboda rashin ƙarfin imani. Amma ai ta tuban nan, ai ta istighfar, tuba wa Allah. Ko ba wai za a yi tuban kamar da gangan ne ba, a'a, da gaske za ka tuban. Kar ka yi wa Allah kuma rashin kunya, to ni ba zan yi tuban muzuru ba, na san dai wannan ba zan bar shi ba, ya zan yi wa Allah ƙarya ce na tuba? A'a, za ka yi wa Allah rashin kunya. Ko ɗan sanda ka gaya masa haka? Ɗan sanda ya kama ka da mota ka yi laifi, to ya zan yi? Ko ya ko na gobe ma sai na sake, mota ta ce, ya zan yi? Kai dai a baka abin goro kawai kamar mushi. Sai ya ce ba na son abin goron ka, ni aikin gwamnati nake yi. Sai ya kama ya rubuta a hukunta ka. Gobe kuma za ka sake din, amma ba sai ka gaya masa ba. Saboda haka in ka yi laifi ka kulle zuciyarka ka tuba wa Allah, in ka sake yin laifi ka kulle ka tuba wa Allah. Shi Allah ba a wasa da shi, baya wasa. In ka ce ka tuba, shi kan ce ya yafi. Kul lakum tayyibatu ma lam tumil min jawari mukallibin tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah wa kulu mimma amsakna alaykum wa dhkuru isma Allah wattaqullaha inna Allaha sari'ul hisab. Al-yawma uhilla lakum tayyibatu wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal musanatu minal mu'minati wal musanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidhi akhdan wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Duk wanda yake kafircewa umurnin Allah faqad habita amalu, balle ba in kana maganganun banza. Wato to zaka mu wa'azi ko wani zai masa nasiha, to sannu malam, wa'azi zaka mu, wa'azi zaka mun ko sannu sannu mai gaskiya. Ai shi yasa kake ganin kullun littafi a daure saboda gaskiyar nan tasa. Wai a littafi saboda gaskiyarsa yasa aka daure shi kullum. Kai mun wa'azi ni gaskiya ko sannu mai gaskiya, kai din gaskiyar kake yi? To a ba wannan izgili, ka tuba wa Allah, kar ka yi ta izgili dan kana sabon Allah. Ka tuba wa Allah, kar ka nuna wa Allah kai jarumi ne yayi abin da ya ga dama da kai, ba za ka fasa sabon sa ba, ba kamata kai haka kana musulmi. Duk wanda ya haka yayi asara a lahira.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه، ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Bi ru'usi ma kita. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Sallah kenan. Wato yi sallah a cikin sha'anin musulunci ba wata ibada da ta kaita, ita ce azamul ibadati inda Allah. Banda zikiri babu abin da ya fita. Ko zikirin idan ya zauna ya leƙa sallah ta ƙi zuwa sai ya gudu ya tafi, ba gidansa ba tunda sallah ba ta zuwa gidan. Zikiri shine farko, duk abin da ka kawo in zaka musulunta ba a karɓa sai zikiri, sai la ilaha illallah. To daga shi sai sallah. Sallah ana cikin wata magana a Qur'an sai ga an kawo maganar sallah, ana cikin wata magana a Qur'an sai ga an kawo maganar sallah. Tana nan ita kamar yadda masu gidan rediyo suke suna cikin ba da labarin ga wata muhimmiyar sanarwa, a yanke labaran a faɗi wancan muhimmiyar sanarwa. Sallah kenan, ga wata muhimmiyar sanarwa, a yanke labaran da ake yi sai a faɗi muhimmiyar sanarwar kama wuce. Kaga wata magana muke yi, su farauta ne, su menene, su mai gace, ga maganar sallah ya shigo. Kuma yanzu sai mun yi nisa cikin karatu sai ga maganar sallah ya sake shigowa. Saboda haka ne Allah ya ambaci as-sala, as-sala, as-sala a cikin Alqur'ani sau 67. Banda raki'una, banda raki'ina, banda sajidina, banda rukka'i sujudi, banda wasjudu, banda warka, as-sala, as-sala, as-sala sau 67 saboda muhimmancinta. A cikin surar Bakara Allah ya ambaci as-sala sau 9. A cikin suratul Ali Imran babu ko ɗaya. A cikin suratul Nisa Allah ya ambaci as-sala sau 9. A cikin suratul Ma'ida Allah ya ambaci as-sala sau 6. A cikin suratul Tauba Allah ya ambaci as-sala sau 5. A cikin suratul Nuri Allah ya ambaci as-sala sau 4. A cikin suratul Ibrahim sau 3. Suratul Maryam sau 3. Suratul Hajj sau 3. Akwai wasu surori guda 5 Allah ya ambaci as-sala, as-sala sau biyu biyu. Su ne kamar suratul Taha, kamar suratul Ankabut, aqimis salata inna salata, kamar suratul Rumi, kamar suratul Luqman, kamar suratul Jum'ati, idza nudiya lis-salati idza qudiyatis salatu. Akwai surori guda 15 a Qur'ani, kowace sura Allah ya mace as-sala, as-sala sau ɗaya ɗaya saboda muhimmancin sallah. Allah yana cewa inna lakabiratun, sai ya ɗauki sunansa ya sa mata. Wane ne al-kabirul muta'ali? Allah. Yace wa innaha, ita sannan wallahi lakabiratu, mai girman gaske ne. Saboda haka a kula da sallah, a kula da sallah, a kula da sallah. Idan sallah ta yi kyau, in ka je lahira sallah ta yi kyau, to ka huta, duk sha'aninka zai sauƙi. Amma in aka duba aka ga sallah ba ta yi kyau ba, komai kyan aikinka a banza ne, ba za ka ji daɗi ba a lahira. Kula da sallah. Da mutane suka shiga wuta, aka ce ga ku da hankalinku, an muku kowane irin wa'azi, ya aka yi kuka shiga wuta? Suka ce sallah ne ba mu yi ba. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakum minal musallin. Sallah ne ba mu yi ba. Wallahi a kula da sallah, a kula da sallah, babu abin da ya fi sallah. Sai zikiri la ilaha illallah, shi ma an gaya muku in Ya zauna bai ga sallah ta shigo ba, sai ya fita ya tafi abunsa, ba gidansa ba ne tunda ba sallah.